Majalisar Dattawa ta tantance manyan hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa ya naɗa. Fadar shugaban ƙasa ta ba da umarnin a sunayen da shugaban ƙasa ya musu afuwa, inda Maryam Sanda da ake zargi da kashe mijinta za ta yi shekaru 12 a gidan yari. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a matakin farko domin bunƙasa fannin ilimi. A ƙetare kuwa, da Koriya ta Kudu sun cimma yarjejeniyar kasuwanci tare da rage harajin kayayyaki da kaso 15. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 7 ga shekara ta 1447, daidai da 29 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Ni ne Haruna Ahmad Bultuwa a halin yanzu. Sabon babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya bayyana cewa wa'adin mulkinsa a matsayin babban hafsan tsaro na ƙasa zai kasance mai matuƙar ƙalubale. Da yake jawabi yayin da majalisar dattawa ke tantance shi, Oluyede ya ce yayin da ake samun ci gaba a fannin tsaro, akwai buƙatar a ƙara zage dantse. Yana mai cewa shugabancin rundunar soji na buƙatar ƙwarewa, sadaukarwa da jajircewa. Ya nanata buƙatar ƙarfafa dakarun cikin gida da kare bayanai domin daƙile barazanar tsaro kamar 'yan ta'adda da laifukan yanar gizo. Majalisar Dattawa ta bayyana gamsuwarta bisa irin yadda ya bayar da amsa, inda aka umarce shi ya duka wa sandar majalisar. Oluyede yana daga cikin sabbin hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa. Babban hafsan rundunar sojin ƙasa, Manjo Janar Waidi Shaibu, ya yi alƙawarin daƙile 'yan ta'addan Lakurawa da ke kai hare-hare wasu sassan arewacin Najeriya. A lokacin da majalisar dattawa ke tantance shi, da Bilo Sha'ibu ya faɗi irin ƙwarewar da yake da ita a tarihin aikinsa na soja. Bayyana yadda ya riƙe babban kwamandan sojoji a Borno, inda ya ba da gagarumar gudunmawa wajen daƙile 'yan ta'adda. Babban hafsan sojin ƙasa ya ƙara da cewa yanzu rundunar sojin ƙasar Najeriya za ta mai da hankali wajen ci gaba da aikin soja da walwalar dakarun sojoji ƙarƙashin mulkinsa. Bayan da ya gabatar da jawabi, shi ma majalisar ta umarci ya dukawa majalisar kana ya wuce gaba. Sabon shugaban rundunar sojin sama, Air Vice Marshal Kennedy Aneke, ya tabbatar da cewa jiragen yaƙi na Najeriya na Super Tucano suna cikin kyakkyawan yanayi kuma suna ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma. Aneke ya bayyana haka ne yayin da aka tantance sa a gaban majalisar dattawa, inda ya ba da amsa kan damuwar da wasu 'yan majalisa ke nunawa game da rahotanni da ke cewa jiragen ba sa aiki yadda ya kamata. Ya tabbatarwa majalisar cewa matukan jiragen sojin sama suna gudanar da aiki cike da jajircewa a yankuna da ake fama da matsalar tsaro. Taron tantancewar ya hada da sabon babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Olufemi Oluyede, shugaban sojin ƙasa, Menjo Janar W Shaibu, da shugaban sojin ruwa, Rear Admiral Idi Abbas. Majalisar ta fara da rufe ƙofa domin tattaunawa da zababbun hafsoshin tsaro kafin daga bisani ta buɗe zaman domin ci gaba da sauraro da tattaunawar jama'a. A wani cigaban kuma, babban hafsar rundunar sojin ruwa, Rear Admiral I Abbas, ya alkawarin samar da fasahohin zamani domin ƙarfafa aikin sojin ruwa da daƙile matsalar fashin teku. Da yake jawabi a zauren majalisar dattawa a lokacin da ake tantance shi, I Abbas ya sai jirage marasa matuka masu leƙen asiri za su taimaka matuƙa wajen ƙarfafa aikin sojin ruwa da rage kuɗi da hukumar ke kashewa wajen gudanar da ayyukanta. Dangane da buƙatar ƙirƙirar masu gadin gabar teku, Ai Abbas ya ce hakan ya zama wajibi domin sojin ruwan Najeriya tuni suke gudanar da irin aikin, kuma samar musu da wato samar da masu gadin aikin teku zai bunƙasa ƙarfin aikin sojojin ruwan Najeriya. Ya bayyana masu satar ɗanyen mai a matsayin manyan ƙalubale da ake fuskanta a yankuna da ake fasa bututun mai. Yana mai cewa za a na amfani da jirage marasa matuƙa domin suna sanya ido wajen daƙile satar ɗanyen mai. Ai Abbas ya kira da a ƙarfafa haɗin kai tsakanin dakarun sojoji da sauran hukumomin tsaro domin samun nasarar aikinsu. Wannan na zuwa ne yayin da ma'aikatar kula da tattalin arzikin teku ta yi watsi da ikirarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Mr Peter Obi, da ke cewa gwamnatin tarayya ba ta ba da kulawa ga tashoshin ruwa da ba a Legas suke ba. Obi ya soki yadda gwamnatin tarayya ta amince da ware dala biliyan 1 domin sabunta tashar ruwa ta Afafa da Tinkan.
Yana mai bayyana hakan da cewa gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen yin ayyuka masu mahimmanci a Legas. Cikin wata sanarwa da kakakin ministan ma'aikatar Adebayo Oyetola ya ce kalaman na Obi yaudara ne, inda ya dage cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin haɓaka tashoshin ruwa da ke faɗin ƙasar nan. Ya ce tuni aka fara sayo kayayyaki da za a sabunta tashoshin ruwa da ke Wari, Fatakwal, Kalaba da Onne. Jam'iyyar ADC ta sanya baki a rikicin shugabanci da ke addabar reshen jam'iyyar a jihar Adamawa, inda ta tabbatar da Sadiq Dasin a matsayin shugaban riko na jam'iyyar a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyar na fuskantar rikicin shugabanci, inda mutane uku ke kirarin kasancewa shugabannin riko na jam'iyyar ADC a jihar. Rikicin ya haifar da rarrabuwar kai tsakanin magoya bayan tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da Sanata Aishatu Dahiru Binani, yayin da shugaban jam'iyyar mai ci yanzu Shehu Yohana ke nana da cewa shine halastaccen shugaban jam'iyyar ADC a jihar. Yayin da rikicin ke ci gaba, jam'iyyar ta ADC ta bayyana cewa tana goyon bayan Sadiq Dasin a matsayin shugaban riko a Adamawa, bisa amincewar kwamitin ayyuka na ƙasa da kuma ƙa'idojin da jam'iyyar ta tanada. A nan kuma mun samu rahoton da ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire sunan Maryam Sanda, wadda aka yanke wa hukuncin kisa a shekarar 2020 bisa laifin kashe mijinta Biliya Bello, daga jerin waɗanda gwamnati ta yi musu afuwa ta musamman. Sanarwar ta fito ne bayan shugaban ƙasa ya sanya hannu kar takardar afuwa da sassauci ga wasu fursunoni, kamar yadda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar. A cewar Onanuga, bincike da aka yi ba a bayan tattaunawa da majalisar koli ta ƙasa da kuma ra'ayoyin jama'a, hakan yasa aka cire sunayen mutane da suka aikata munanan laifuka, ciki har da kisan kai da garkuwa da mutane da safaran mutane da safaran muggan ƙwayoyi da kuma mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan mataki na da nufin ƙarfafa adalci da kare ra'ayoyin jama'a da kuma girmama haƙƙin waɗanda abin ya shafa tare da hukumomin tsaro. Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yi watsi da hujjar da dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari da 'yan uwansa Muhammad da Ali suka gabatar dangane da karar da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shigar a kansu. Mutanen uku suna fuskantar tuhume-tuhume 23 da suka shafi bayyana kadarori da ɓoye kadarori da kuma mallakar kadarori ba bisa ka'ida ba da amfani da kuɗaɗen miyagun ƙwayoyi, wanda hakan ya ci karo da dokar hukumar NDLEA. Mai shari'a Jam Omotosho ya ce an fara shari'ar ne domin a ba da dama ga waɗanda ake ƙara su kare kansu biyo bayan hujjoji da aka gabatar. Ya ce hukuncin baya nufin an same su da laifi ba ne idan aka tabbatar, wato sai dai mun a tabbatar an ji ta bakin kowane ɓangare. A nan kuma an ɗage sauraron shari'ar da rundunar 'yan sanda ta shigar a gaban kotu kan masu shirya zanga-zangar a saki Nnamdi Kanu saboda rashin halartar alƙalin da ke jagorantar shari'ar, mai shari'a Muhammad Umar, wadda ke zama a babban kotun tarayya da ke Enugu. Ana sa ran a saurari karar a Abuja ranar Laraba, sai dai kotu ta sake saka ranar 5 ga watan Nuwamba domin ci gaba da sauraron buƙatar kowane ɓangare. A baya 'yan sanda sun nemi umarnin kotun da zai hana ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore da wasu daga cikin masu fafutuka shirya zanga-zanga da ke neman a saki Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB. Ranar 17 ga watan Oktoba kotu ta bayar da umarnin wucin gadi da ke hana gudanar da zanga-zanga a wurare masu mahimmanci a Abuja, ciki har da Aso Rock da Majalisar Dokoki da Eagle Square, har sai an kammala sauraron karar baki ɗaya. Mai taimakawa tsohon ministan, wato ƙaramin ministan albarkatun mai Timipre Sylva kan harkokin yada labarai da hulɗa da jama'a, Julius Bokoru, ya karyata rahotanni da ke danganta mai gidansa da zargin shirin juyin mulki, yana mai cewa labarin ƙarya ne. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Laraba, Bokoru ya bayyana cewa jita-jitar ta fito ne daga 'yan siyasa masu neman suna da ke ƙoƙarin shiryawa zaɓen shekarar 2027. Wasu rahotanni a baya sun yi kirarin cewa masu binciken rundunar soja na duba wani shugaban hukuma daga yankin kudu bisa zargin tura wasu kuɗaɗe zuwa wajen Timipre Sylva domin tallafawa wannan shiri na juyin mulki. Sai dai Bokoru ya sha cewa Timipre Sylva ba zai taɓa shiga irin waɗannan al'amari ba, inda ya jaddada cewa tsohon ministan ya kasance gwarzon ɗan demokuraɗiyya kuma cikakken mai goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara cewa waɗanda ake zargin an ƙirƙire su ne saboda tsoron tasirin Timipre Sylva a yankinsa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya tana tabbatar da 'yancin addini ga kowa tare da kare ƙasa ba tare da la'akari da addininsu ba. Da yake magana a CNN a daren Talata, Idris ya karyata zargin wasu jami'an Amurka Da ke cewa 'yan ta'adda a Najeriya suna kai hare-hare ne kan Kiristoci kawai. Ya bayyana wannan ikirari a matsayin rashin fahimtar gaskiya na yanayin tsaron ƙasa. A cewar ministan, masu yada irin waɗannan bayanai suna taimakawa masu tada rikici da ke ƙoƙarin haifar da rikicin addini a Najeriya. Ya ce miyagu suna kai hare-hare ga Kiristoci da Musulmi baki ɗaya. Idris ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai juriya da fahimtar juna, inda kundin tsarin mulki ke ba da cikakken 'yanci ga yin addini. Ya ce ba daidai ba ne a ƙasar na furta irin waɗannan kalamai. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin tarayya na ɗaukar matakai na soja da na lumana domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, tare da ƙara yawan aiki da sauye-sauye a shugabannin rundunonin tsaro. Ministan ya kammala da cewa Najeriya tana ci gaba da magance matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan tun daga shekarar 2009, tare da tabbatar da cewa kawo yanzu an samu ci gaba da kwanciyar hankali. Hukumar hana fasa kori ta ƙasa, Kwastam, ta bayyana cewa dukkanin sahihai bayanai da suka shafi ɗaukar aiki a ma'aikatar na fitowa ne kai tsaye daga shafin hukumar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Laraba, hukumar ta jaddada aniyarta na gudanar da ɗaukar aikin ma'aikata cikin gaskiya da adalci da bin ƙa'idoji, tare da kiyaye tsari wajen ɗaukar aikin. Wannan ya biyo bayan zargi da shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Lawal Hussaini Dala, ya yi cewa akwai nuna bambanci ga yankin kudu a tsarin ɗaukar aikin kwastam, abin da ya kira da take haƙƙin daidaito da wakilci a ayyukan gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu karo na farko da nufin ƙara yawan ɗalibai da ke zuwa makaranta da kuma inganta harkar koyo. Shirin na daga cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya na tsarin ciyar da ɗalibai, wadda aka fara ƙaddamar da shi a makarantar firamare ta ƙaramar hukumar Nasarawa da ke Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda kwamishinan harkokin jin kai Adamu Kibiya ya wakilce shi, ya tabbatar da cewa za a gudanar da shirin cikin gaskiya da tsari mai ɗorewa domin inganta abinci da kuma ƙara yara masu zuwa makaranta. A nasa jawabin, kwamishinan ilimi Dr. Alima Koda, wanda daraktan tsare-tsaren bincike da ƙididdiga Sha'u Hamza ya wakilta, ya ce an fara shirin ne a wasu makarantun gwamnati da aka zaɓa, kuma nan gaba kaɗan za a faɗaɗa shi zuwa sauran sassa a jihar. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na KEDCO ya sanar da shirin raba mitoci guda 128,000 a yankuna na jihohin Kano, Katsina da Jigawa, ƙarƙashin shirin gyaran harkar rarraba wutar lantarki wanda Bankin Duniya ke tallafawa da kuɗi dala miliyan 500. Shirin na da nufin inganta tsarin bayar da wutar lantarki tare da kawar da tsarin kiyasin kuɗin wuta da ke jawo ƙorafe-ƙorafe daga masu amfani da wutar lantarki. Manajan darakta na KEDCO, Dr. Abubakar S. Jimeta, ya bayyana cewa za a fara da abokan hulɗa da ba su da mita a halin yanzu, inda ya ce shirye-shiryen ya fara aiki gadan-gadan. Shirin na da nufin ƙarfafa ƙwarewar kamfanonin na rarraba wutar lantarki da rage asarar kuɗaɗe tare da ƙarfafa gaskiya a harkar samar da wutar lantarki. Karfe 7:14 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6:14 kenan agogon GMT da Ghana. Ana sauraron labaran ƙasa da na ƙetare daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook da Instagram akan Arewa Rediyo mita 93.1 ko a intanet akan arewaradio.com. To a ƙetare, Amurka da Koriya ta Kudu sun cimma wata yarjejeniyar kasuwanci bayan tattaunawa da shugabannin ƙasashen biyu suka yi. A cewar mai baiwa shugaban Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tattalin arziki Kim Yong Bum, yarjejeniyar za ta rage harajin kayayyaki da ake shigowa da su daga kashi 25 zuwa 15 kamar yadda aka amince a baya. Yarjejeniyar ta kuma hada da zuba jari na dala biliyan 350 daga Koriya ta Kudu cikin Amurka, da dala biliyan 200 a kuɗi kai tsaye, da dala biliyan 150 a fannin jiragen ruwa. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke kan ziyara ta mako guda a ƙasashen Asiya, bayan tattaunawar da ta ɗauki kusan sa'o'i 2, duk da cewa bai bayyana ƙarin cikakkun bayanai ba.
Yanzu kuma.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa son ta yi jan kunne ga waɗanda ke shigo da kayayyaki marasa inganci cikin ƙasar nan, tare da bayyana haka a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasa. Da yake jawabi yayin bikin ingancin kayayyaki na shekarar 2025 a faɗin duniya tare da raba shaidar ingancin samar da kayayyaki ga wasu kamfanoni 15. Daraktan shiya na ƙungiyar SON, Mr. Albert Wilberforce, ya tabbatar da shigo da kaya marasa inganci da ke barazana ga lafiyar al'umma, inda wasu ke amfani da tambarin hukumar SON da ya ce ba za su lamunta ba. Wilberforce ya ƙara cewa hukumar za ta ƙara ƙaimi wajen yin sintiri tare da ɗaukar matakai akan waɗanda suka saɓa wa bin ƙa'idojinta, musamman masu shigo da kayayyaki da masu sayarwa jama'a. Yana mai jaddada cewa ƙudurin hukumar SON na tabbatar da ingancin kayayyaki da jama'a ke amfani da su. Daga nan sai ya ba wa masu ƙanan masana'antu a jihar Kano bisa yadda suke bin ƙa'idoji da hukumar ta shimfiɗa, da hakan zai taimaka wajen bunƙasar masana'antu da tattalin arzikin ƙasa.
Certificate muna ci gaba da bi mu tabbatar za ka bi abin da ya kamata. In mun ga kayi kuskure, za mu nuna maka gashi. Mutanen Kano suna son bin doka. Da wanda muke samu masu kawowa daga kasan waje, na tabbatar muku duk kowane kaya kaga da tambarin inganci na Standards Organization of Nigeria, kayan su ka saya ma kanka a tsaye, abu mai kyau ne. Masu rikici su ne masu kawo daga kasan waje, suna cutar mu, suna je suna ma faking kamanin abin da muka ba su tambari a Nigeria, sai su je suna kawowa. To wayannan ne muka kama, ba za mu ji tausayin su ba. Amma dai na gyaran Najeriya, na gyaran Kano, gaskiya muna fahariya da su. Kayan suna da inganci, a saye na gida, a kuma da duke zuwa gida. Akwai kamfanoni sun samu tambarin inganci na Mancap.
Wakilin mu Bashir Faruku Durumin Iya ya labarta mana cewa yayin bikin na bana, hukumar ta goranci tattaki daga sakatariyar gwamnatin tarayya da ke wato daga titin Zaria zuwa ofishin shiya na son da ke unguwar Hotoro a Kano.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A wani cigaban kuma, majalisar wakilai ta amince da buƙatar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na neman rancen dala biliyan 2.35 domin cike gibi a kasafin kuɗin shekarar 2025. A zamanta na ranar Laraba, majalisar ta kuma amince da shirin shugaban ƙasa na fitar da takardar bashi ta farko ta Soben mai darajar dala miliyan 500 a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya domin samar da kuɗaɗe domin ayyukan gina manyan ababen more rayuwa da kuma faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen gwamnati. Amincewar ta biyo karɓar rahoto da kwamitin majalisa kan tallafi da rance da gudanar da bashin ƙasa gabatar, wanda ya ba da shawarar aiwatar da wannan shiri a matsayin wani ɓangare na dabarun kuɗi na gwamnatin tarayya na shekarar 2025.
Saurari labarin wasanni.
Tsohon tauraro na ƙungiyar Chelsea Eden Hazard ya samu gurbi a cikin wato a gasar Premier League, kamar yadda hukumar gasar ta sanar a shafinta na Twitter. Dan wasan dan asalin